Har ila yau cikin annabawan da Allah subhanahu wata'ala ya buga misali da amanarsu akwai Annabi Musa alaihi salam, wanda shi kuma amanarsa za mu ga ba ma amana ce ta me ba, ba amana ce ta kuɗi ba. Kamar yadda na gaya mana, amana ba iya kuɗi ta takaita ba. Lokacin da Annabi Musa ya gudun hijira daga Misra ya taho Madiyana, yana shigowa garin Madiyana sai ya tarar da wata ƙatuwar rijiya, a nan mutanen garin suke ɗiban ruwa. To da ya je sai ya ga mutane suna ta tururuwar ɗiban ruwa, ana ta turmutsutsu. To amma sai ya ga waɗansu yara mata guda biyu a gefe, su kuma sun ƙi su shiga a yi turmutsutsun da su. To wannan ya sa Annabi Musa, duk da gashi a gajiye yake da tafiya da kaza, sai ya tambayi waɗannan yaran matan, me yasa ku na gaba kwa ribabin ɗiban ruwa? Sai suka ce, a'a, mu daman ba ma haka, sai mun bari sauran makiyaya sun gama shayar da dabbobinsu, kowa ya ɗiba, sannan muke ɗiba, saboda babanmu mutumin kirki ne, dattijo ne. Domin idan yarinya mace ta yi wani abu mara kyau a waje, to duk mai hankali abin da yake fara lissafowa shine mai iyayenta ba mutanen kirki ba ne. Domin ita laifin tarbiyya iyaye ke ɗauka, sai dai in ta bayyana sun yi iya nasu, to sai yaro ya ɗauki nasa. To wannan abin da Annabi Musa ya ji na karamcin wannan uba na waɗannan yara da ya musu tarbiyyar da ba za su zo su shiga aikokawa da su ba, sai sa Annabi Musa ya shiga ya jawo musu ruwan. To su yaran sun saba in suka zo ɗiban ruwa sai sun yi awanni ba su koma gida ba, saboda sai maza sun gama su suke yi. Ran nan sai aka ga sun koma gida da wuri. Sai babansu ya tambaye su, ya aka yau kuka ɗibo ruwa da wuri? Sai suka ce wani bako muka tarar kaza kaza, mutumin kirki ya ɗeban mana. Sai ce ku je ku kira mun shi. Saboda tsawon zaman da ake a ƙauyen, duk mazan ba su san su yi wa yaran nan kara ba, su rinka barin su suna ɗiba, ba su san haƙƙin mata ba. Amma Annabi Musa ya haka, sai shi wannan dattijo ya gano cewa to lallai abin da yake nema ya samu, wannan bako shi ya kamata ya auri ɗaya daga cikin 'ya'yan nan. To sai ya turo daga cikin yaran mata guda biyu, ya ce ta zo ta kirawo Annabi Musa. Shine Allah yake ba da labari, wa ja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Sai ɗaya daga cikin 'ya'ya matan nan ta zo wajen Annabi Musa tana tafiya irin na 'ya mace mai kunya mai tarbiyya, ba ta tafiya a tsakiya hanya, tana tafiya a gefen hanya, ba ta shigewa gaban maza, tana jiran maza su yi gaba ta bi su a baya, ba ta haɗa kafaɗa da kafaɗa da maza a hanya in an zo, a'a, cikin ladabi da biyayya. Da haka da ta zo sai ta ce, inna abi ya da uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babana ne ya ce in zo in kira ka, zai biya ka ladan shayar da mu ruwa da kai yau. To anan ne amanan Annabi Musa ta bayyana, domin a ƙarshe da suka je, da Annabi Musa ya je ya ga baban nata, wa qassa alaihi alqasas, ya bashi labarin duk abin da ya faru na gudowarsa daga Misra, cewa neman sa ake za a kashe shi. Ƙala, sai baban yaran ya ce da shi, la takhaf, kada ka ji tsoro, kwantar da hankalinka, najauta min alqaumi zalimin, Allah ya tseratar da kai daga azzaluman mutane, Fir'auna kenan da mutanensa. To sai ita yarinyar ta kada baki, sai ta ce, ya abatista ajirhu inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin. Ya babana, kada ka bar wannan mutumin ya tafi haka, ka ɗauke shi aiki, domin fiyayyen wanda ya kamata ka ɗauka aiki mai ƙarfi kuma mai amana. To ita ta ba Annabi Musa ajiya kuɗi ne har ta san yana da amana? To ya aka yi ta san yana da amana? Shine malamai suka ce amanar Annabi Musa ba ta kuɗi ba ce a nan ta bayyana. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam suke tafiya da yarinyar za ta kai shi wajen babanta, da farko gaba ta shiga, tana tafiya tana tafiya, to tana tafiya sai iska takan zo sai ta matse tufafinta, sai shaf ɗin jikinta ya bayyana. To Annabi Musa sai baya jin daɗi idan haka ta faru. Inda ni ne ko kai yanzu shikenan abin nema ya samu ko? Sai ka ce ai ba ni na kalla ba, iska ce, ba ni na yaye zanin ba, iska ce. To wannan cin amana ne. Shi yasa hatta ido ya yi satar gani cin amana ce. Shi yasa Allah ya kirayi ido mai satar gani da maha'inci. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san maha'inciyar ido, idan da take satar ganin abin da ba a yadda ta gani ba indirectly. To Annabi Musa alaihi salam da ya ga wannan yarinyar tana tafiya iska tana matse mata kaya, shaf ɗin jikinta yana bayyana, sai ya ce ke yarinya dakata, dawo baya, ni bari in wuce gaba. Idan muna tafiya aka zo wajen kwana, ki ce mun yi hannunka mai hannun dama ko hannun hagu, shikenan.
Malamai suka ce ta nan ta gane amanarsa. Kaga amanar a nan ba ta me, ba ta kuɗi ba ce, amana ce ta kiyaye abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a kiyaye, musamman ta fuskar gani. To shi yasa Allah maɗaukin sarki cikin annabawan da ya buga samfuri da su a Qur'ani da cewa suna da amana akwai Musa alaihi salam, domin cewa inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin da Annabi Musa ake alaihi salam. To sannan malamai suka ce har ila yau duk dai dan Allah ya nuna mana muhimmancin amana, ko a cikin mala'iku Allah yana yaban wasu da cewa masu amana ne. Cewa wasu annabawa masu amana ne ba fa yana nuna sauran ba su da amana ba. Shi yasa na kawo mana maganar Ibn Ashur, ya ce duka suna da amana, amma ka'idar Qur'ani gwajin dafi ake yi, sai a ba da sample da guda ɗaya shikenan. To hatta mala'iku da Allah ya ce da wasu masu amana ba yana nufin sauran maha'inta ba ne, duk masu amana ne. Da haka ya ishi amana ɗaukaka, sifa ce daga cikin sifofin har mala'iku, har mala'iku. Shi yasa mala'ika Jibril Allah subhanahu wataala sau da dama yana sifanta shi da amana. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Da haka mala'ika Jibril shine shugaban mala'iku, Allah yana buga samfil da shi, ya ce shi ma mai amana ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rinka ba da award na amana, kuma ya faɗi cewa cikin kowace al'umma akwai amintattun mutane, shi ma a cikin tasa al'ummar akwai amintaccensa. Kuma kamar yadda na faɗa cewa wane amintacce ne, na farko ba yana nuna shi kaɗai ba ne, domin ita sifa ce, ita kwa sifa riga ce ba wuya, kowa yana iya sata. Kamar yanzu ne in zo in ce gaskiya ko in ce mai gaskiya. Mai gaskiya suna ne kuma sifa ce, kowa zai iya zamowa mai gaskiya in yana da gaskiyar. Ina fata an gane. To da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ala fa inna li kulli ummatin amin wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. A hadisin Muslim manzo Allah ya ce ku saurara ku je, kowace al'umma tana da amintaccenta. Amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Shi yasa Imamun Nawawi ya ce bayan falalar da duk sahabbai suke da ita, wanda shi Abu Ubaida yana daga cikinsu, to sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware shi, ya bashi yabo da kirari na cewa yana da amana. Ba kuma dan cewa wai sauran ba su da amana ba, a'a, sauran suna da amana, amma dai shi wannan wata baiwa ce da falala da Allah subhanahu wata'ala ya sa manzo Allah ya furta masa ita. Kamar yadda zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi waɗansu da wani abin wanda shi kuma ba a yabe shi da shi ba. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yafi kowa sanin halal da haram shine wani, wanda yafi kowa adalci shine wani, wanda yafi kowa tausayi shine wani. Annabi ya ta kama sunayen sahabbai, kowa da irin abin da ya fice da shi akan sauran 'yan uwansa. To dai amana yana daga cikin abin da ake yaba wa mutum idan yana da shi. ‘Ya'yanka ne za ka samu akwai wanda ya fi amana, to ka samu ranar da za ka faɗi wannan a fili ka yaba masa don sauran su yi kishi. Cewa yana da amana ba yana nuna kana tuhumar sauran ba, amma dai za ka yaba amanar kuma ka nuna yana da amanar don ka sa sauran su ƙara yin koyi da amana kuma su yi koyi da shi. To haka nan ko mata kake da su, sai ka samu wance tafi wance amana. Ita duk wata ɗabi'a ta gari idan ana so a haɓaka ta, to me ita ba a shiru a zira masa ido. Shine amfanin ba da award. Ko Allah yana ba da award, ko a lahira kafin a shiga aljanna bayan an yi hisabi sai Allah ya babba da award, ya girmama wasu saboda wasu ɗabi'unsu, sannan ya ce a shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana masu adalci bayan an gama komai a tashin alkiyama kafin a shiga aljanna sai Allah ya girmama masu adalci. Za a kawo mumbari na haske a aje, sai a kirawo masu adalci sai a ce ku zo ku hau. Almuqsituna yawmal qiyamati ala manabira min nur inda yaminir Rahman wa kilta yadayhi yamin. Alladhina ya'diluna fi ahlihim wa amwalihim wa ma walu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu adalci ranar lahira za a dora su akan mumbarin haske a aje su a daman Ubangiji, waɗanda suke adalci cikin iyalansu da dukiyoyinsu da duk abin da suka samu dama a kansa suka jibinci al'amarinsa. To.
To haka nan manzo Allah ya faɗi cewa mutum bakwai za a yi musu inuwa da inuwa al'arshi kafin a shiga aljanna a filin tashin alkiyama. Za a rinka kiransu suna zama a high table, high table. Kuma aka faɗi ɗabi'u guda bakwai don a ƙarfafa mana gwiwa wajen yin su, kuma a nuna mana mahimmancin masu yin irin wannan ɗabi'a.